Sai kuma ga wata tafiya da ta zama madubi, ta duba yanayin yadda matasanmu suke, da irin nakasin da suke samu, da irin cigaban da suke samu. Wannan ƙungiya ta ga ya kamata ta tattaro wasu mutane wanda ta fuskanci zuciyoyinsu suna kan wayannan matasa nasu, ko in ce namu, a karrama su, a ƙarfafa musu gwiwa da sauransu. To wannan ma wani ginshiki. Ba abin da za mu ce da wannan ƙungiya sai Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya kai ta wani mataki da za ta riƙa magana da muryar Najeriya ko duniya ma gaba ɗaya. Saboda gaskiya manufar wannan ƙungiya alkhairi ne, alkhairi ne. A yau in za a ce an daƙile irin yadda matasa za ka ga irin wannan jagaliya, wannan shaye-shaye, zaman kawai da matasa suke yi, in za a daƙile shi, wato ba ƙaramin nasara za mu samu ba. Kuma idan wannan ƙungiya ta ci gaba akan yadda ta fara, Allah zai duba abun. Na yi imani da Allah, Allah zai duba abun. Sannan nan gaba zuwa wasu shekaru, aƙalla mu ce shekara 5, ƙungiyar nan tana tafiya a haka, to wallahi tun daga kan local government za ku fara gane bambanci, saboda ciyaman zai zama nagari, gwamna zai zama nagari, shugaban ƙasa zai zama nagari. Idan wayannan suka zama nagari, dole